A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, 10 ga watan 11, shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ya ƙaddamar da gina tagwayen hanyoyi a titin nan da an fi sani da suna titin Abdulsalami da ke cikin garin Jega. Wannan titin dai yana ɗaya daga cikin manyan ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi alkawari tun lokacin da yake yekuwar neman zaɓen shekara ta 2023 a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Da yake jawabin ƙaddamar da wannan titin, Gwamna Nasir Idris cewa ya yi.
Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna wannan ranar na mun yi alkawari, kamar yadda Sarkin Kabi ya yi magana, an sha ƙoƙarin na hanyar, amma Allah bai kaddari aka ci nasara ba. Ci gaba ba za a same shi ba sai an buɗe gari. Idan an ka buɗe gari, lokacin ake samun ci gaba. Kuma wannan gwamnati, bakin gwargwado, ba za mu manta da soyayyar da an ka nuna muna ba a wannan ƙaramar hukumar mulki ta Jega. Mun yi alkawali na gyaran makarantun ne firamare da secondary school cikin wannan ƙaramar hukumar mulki. Mun yi, ko muna nan muna yi. Matsalar da an ka samu, School of Health Science a Jega, mun ba da ayyuka a yi gyare-gyare a cikin wannan makarantar. Mun ba da aiki a yi gyaran Haliru Abdu Arabic Secondary School, ana na ana yi. Mun ba da aiki a yi gyaran asibitin Jega, ana na ana yi. Wayannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da wannan gwamnati ta yi. Saboda haka yau in Allah ya gwada muna, yanzu nan za mu yi commissioning ɗin flagging off na construction na wannan hanya. Kuma ina ƙara ba mutanen Jega tabbaci da 'yan kwangila Habib Engineering Nigeria Limited. Mun kawo kamfani wanda mun kasan shi na iyawa. Kamfani mun ba shi tabbacin cewa kuɗi ne na aiki suna nan. Abin da ya nema mu bashi, mun bashi. Kuma a kowane bagire yake neman a bashi ƙarin kuɗi, ya gaya muna, za mu ba da umarnin a bashi. Ba mu ba da ayyuka in ba mu da kuɗin biya. Muna da kuɗi waɗanda za mu ci gaba da yin project iri-iri daban-daban a cikin wannan jihar. Da yadda Allah ya za mu flagging off ɗin aikin nan. Da wannan aiki na tagwayen hanyoyi wanda ya ratsa tsakiyar garin Jega. Bismillah.
A nasa jawabi a wajen taron, mai girma Sarkin Kabin Jega, Alhaji Muhammadu Azzika, godiya ya yi da nuna farin ciki matuƙa ga Gwamna Nasir Idris kamar haka.
Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, Allah cikin iko ne ya ara mu rayukan mu zuwa yanzu, kuma ya ba da dama domin a zo a kaddamar da wannan aiki. A hakika koyo shi muka samu irin wannan, dole wa Allah godiya. A gurguje ina son in jawo hankalinmu da hankalin mutanenmu, ina son in jawo. Yanzu wannan aiki, abinda aka biya nashi na diya kawai miliyan abin nan biliyan 1 da miliyan 500 aka biya. Kuma bayan haka aikin ga kuɗin da ya ci, sai in mai girma gwamna ya faɗa. Wannan hanya an sha biyan compensation nata tun 1976-77, amma an kasa yin aiki. So biyu gwamnati na biya to ana Sokoto State, aiki ya ƙiwo. Yanzu ga aikin Allah ya gwada muna, gashi za a kaddamar.
Ƙarshen rahoton kenan daga garin Jega, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.